Sai abubuwa waɗanda aka ba uzuri su sha azumi, su 12. Ku duba daɗin azumi, wai sai da aka ɗauki mutum 12 masu larurori aka sauke musu azumi. Su 12 nan da aka sauke wa azumi, akwai wanda zai rama, akwai wanda zai ciyar, akwai wanda zai rama ba zai rama ba zai ciyar ba. Ga su a jere. Akwai mata huɗu: mai cikin da ta kasa azumi, mai shayarwa da ta kasa azumi, wacce take tsakar jinin al'ada, da wacce take tsakan jinin haihuwa. Su waɗannan biyun, mai jinin al'ada da mai jinin haihuwa, ba za su yi azumi wannan jinin na zuba ba, sai dai su bari sai bayan Ramadana, kwanakin da suka yi jinin na zuba, sai su yi azumi na iya waɗannan kwanakin, ko a jere ko a rarrabe, a watan da suka ga dama. Wacce ta ɗau cikinta ya yi nauyi, ba wai an ce mai ciki kawai ta azumi ba, sai cikin ya yi nauyi ya hana ta. Wani wahalar azuminta a farkon cikin ne, wani a tsakiyar azumin a cikin, wani kuma in yayi nauyi. Kowa da yadda ciki yake zuwan mata. Mata suna shan wahala mala akan harkar ciki, ina tausaya musu. Wata kaga wallahi in ta ɗau ciki wari kawai take so ta dinga ci, wata ga ƙasa take ci, wata ƙazanta. Shi yasa sababbin aure muke musu course na menene ke faruwa ga mace in ta yi ciki, don mafi yawa anan ake saki. Akwai wanda ya ce matarsa tana da ciki, ta ce, "Ni tsere zan ci," kuma fa ruwa ake, "Ni wallahi tsire zan ci." Sai ya ɗauki lema ya fita, i dinga yawo wajen masu tsire duk santa, tunda shi a tukuba ake yi, inda ruwa kashe wutar yake yi. Ya dinga bi, aka ce masa akwai wani mai tsire can wani guri, shi a cikin shago yake yi. Ya je ya samo tsiran, ya dawo a jike. Da ya zo ya buɗe aji, wata ce, "Ni ba tsire na ce maka ba, ni balangu ce." Ya ajiyar zuciya, ya ajiyar zuciya, ya fita ya tafi neman balangu. Sai da ya je ya samo balangun da kyar ka ta ce, "Ni wani ma yake, ba zan iya ci." To kaga sabon aure in bai san wannan yanayin ba, ai ta tsattar da yau, ai ta faɗa da kai. Duk kuma wannan cikin ne ya canza mata wannan. Matar take kwalliya, take gaya maka mai dalin, mai waye mai waye, sai kaga tana nema ta cusa ma a shari'a. Kuma duk saboda ciki ne, wallahi ba ƙiyayya ba ce. To ne ce, ah, ya daga yin aure ɗan so, to kai mata ciki. Bai san cewa cikin yakan zo da waɗannan al'adun ba. Shi yasa muke neman ƙwararru su zo su ba da laccoci ga sababbin angwaye bayan an yi auren, saboda in ciki ya faru, al'adun mace da ɗabi'arta da yanayinta yana canza. To sai Allah shi ma ya shigo da rahamarsa, ce wannan ɗan na cikinki in zai baki wahala, ko ke za ki sha wahala, ki sauke azumin saboda shi. Wannan cikin, wannan shayarwar da kike yi, idan ɗan ba zai samu nono cikakke ba, ko ke za ki sha wahala wajen sha da shi, ki sauke azumin. Murdi'a da hamil, mai ciki da mai shayarwa, waɗanda kafata amma sai sun ji tsoro akan ɗansu ko akan cikinsu, to su sauke azumi. Sai mahaukaci da yaro, an samu shida kenan ko? Ga huɗu, ga mahaukaci, ga yaro. Shi mahaukaci me yasa aka sauke ma azumi? Saboda ba shi da hankali, kuma ba a yin addini sai da hankali. Shi kuma yaro me yasa aka sauke masa azumi? Saboda ba a yin azumi sai da balaga, shi ko bai balaga ba. To haka sai dai ya na yarinta na koyo, yayi na koyo amma ba na wajibi. Ga an samu shida kenan. Sai mara lafiya da matafiyi, bakwai, takwas. Mara lafiya kala kala ne. Ciwo a gurin wani ba ciwo ne a gurin wani ba. Raɗaɗin ciwo a gurin wani ba daidai yake da wani ba. Dan an ga wani tabi'i yana ciwon ɗan yatsa, sai a gan shi yana cin abinci da rana. Gafata malam, ce eh, ya kake cin abinci da rana? Yace fa man kana minkum maridan. Aka ce ciwon ɗan yatsan, yace kai ka san inda nake ji a ciwon ɗan yatsa? In kai zaka jure ciwon, ka san inda yake mu. Saboda haka ya ci abincinsa. To shi yasa kakkare na ciwo, ka ce dan wannan ciwon. Ciwo in dai ba a jikinka yake ba, kaka ce masa ɗa. Yadda wani yake jin nasa raɗaɗin, wani sai ka gama kafarsa ta karye, an masa ɗori biyu, kuma yana azuminsa. Wani sai ka ga yana ciwon ciki yana azuminsa. Shi yasa ake so in azumi ya gabato, mutum in ya san yana da wata larura ya je ya nemi shawarar likita. Azumi ya zo, kuma na ji wani likita nan da muka gayyato shi daga American Hospital ya zo ya mana lacca akan gabato Ramadan, ya ce wato ka fara dama baka azumi ko baka saba ba, rana ɗaya kawai ka awa 13 baka ci komai ba, baka ɗan fara rarrage abinci ba, baka ɗan saba wa jikinka da cewa zai kai lokacin da zai rasa abinci na wasu awanni ba, to shi za ga farkon nan ka sha wahala sosai. Wani yana da ulcer, wani yana da ciwon hawan jini, ya kamata ya je tuntuɓi likita kafin ya fara azumi. Wani yana da hypertension, wani yana da kaza. Duk ciwon da kake da shi, ka je ka tuntuɓi likita, ya za ka yi azumi ba tare da ciwon ya ƙaru ba, domin shi ciwo ba a son ya ƙaru, ba a son ya samu jinkirin warkewa, sannan ba a son ya faru. Ya ƙaru dama akwai shi, ya faru da babu shi, ya ƙi warkewa da wuri dama likita ya baka hanyar da zaka warke, sai ka zo ka kuma yi abin da zai sa maimakon ka warke a shekara ɗaya sai ka ɗau shekara 5 baka warke ba. To saboda wannan Allah ya ce kawai maridan, bai tsaya ya gaya mana kalar ciwon ba, saboda kowa da irin nasa. Au ala safarin, ko a halin tafiya. Mai risala ya ce wa in lam tanarhu daruratan, ko babu wata darura, in kana halin tafiya zaka iya sauke azumi. Amma sauke azumi a halin tafiya kashi uku ne. Akwai wanda tun farko ma kakka ɗauka, akwai wanda zaka ɗauka sai wahala ta zo sai ka sauke, akwai kuma wanda tun farko ka ɗauka ka ga wahala ka sauke, da kuma wanda ka ɗauka baka ɗauka ba sai kai tafiyarka. Akwai wanda kuma dama wato ainihin zai iya azuminsa yana tafiya. Na san mutanen da ko a tafiya ba su aje azumi, kuma a cikin sahabbai akwai su. Kada muna tafiya ni da wannan malamin a ga Ramadana, shi yana azumi ni bana yi. Wani ya gamu yana miƙo min ayaba, yana miƙo min biskit, ina ci ci, kaga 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 wannan malamin ya fi wannan jarumta, wallahi kaga shi rago. To musulunci ya hana. Sahabbai suka ce muna tafiya, wasu na azumi, wasu ba sa yi. Masu yin ba su aibanta marasa yi ba, marasa yin ba su aibanta masu yi ba. Haka aka tafi. Sai da aka zo aiki, marasa yin suka samu ƙarfin yin aiki, sannan annabi ya ce zahabal muftiruna al-yawma bil ajri, marasa azumi sun samu lada. Amma wani da ya shahada ya ɗauko azumi ana rana, ya zo rana ta dake shi ya faɗi, aka zo ana masa fifita, ana iya fa masa ruwa, sai annabi alaihi salatu ya ce laysa minal birri as-siyamu fi safar, baya cikin nagarta ka ɗauko azumi lokacin tafiya, zai wahalar da kai. Shi yasa waɗannan biyu, da tafiya da rashin lafiya, shine na bakwai da na takwas. Na tara da na 10 shi ma ɓangaren ciwo ne na larurar sha ko larurar ci. Malamai sun musu wannan kasan saboda wani za a ce sai ka sha ruwa duk bayan awa ɗaya, wani a ce sai ka ci wani abu duk bayan lokaci. Sai aka ce mardul ju'i da mardul atash, ciwon yunwa da ciwon kishirwa. Idan suka sa mutum ba zai iya azumi ba, ko zaunannu ne ko kuma waɗanda za su warke ne. Idan zaunannu ne, to sai ka dinga ciyarwa. Idan masu warkewa ne, sai ka bari sai ka warke sai ka rama azumi. To sai tsoho da kuma mai farfadiya ko mai bugun aljan, shine na 11 da na 12. Tsufa da kuke ganin sa nan, in ya haɗu da ciwo to matsala ne. Shi kansa tsufan matsala ne, balle ya haɗu da ciwo. Shi kansa matsalan ciwon matsala ne, balle ya haɗu da tsufa. To shaƙiƙan juna ne. Shi yasa musulunci ya sausauta wa waɗanda tsufa ya kai ba za su iya azumi ba su dinga ciyarwa. An ce Anas ɗan Malik, Annabi alaihi salatu wasalam ya roƙa masa abu uku. Yace Allah ka ba Anas tsawon rai, sai da shekara 104 a wata ruwaya. Allah ka ba Anas kuɗi, ka ba Anas ‘ya'ya. Anas, wata ya jikarsa take cewa akwai wata makabarta da ake binne iyalan Anas da jikokinsa, sai da naga kabari ya fi 100 din na jikokin Anas ne da wasu ɓangaren ‘ya'yansa. Saboda arzikin da Allah ya masa, sai da ya koma bayan gari ya sai katon fili ya yi estate saboda yawan jama'arsa. To da annabi ya ce Allahumma ksir malahu wa auladahu wa atil umrahu, sannan wa adkhilhu aljanna. Kai mala ya more, domin kuɗi ba ‘ya'ya matsala ne, ‘ya'ya ba kuɗi matsala ne, ‘ya'ya da kuɗi ba tsawon rai matsala ne. Sai annabi ya haɗa masa matsaloli uku, duk ya warware masa su. Ka bashi tsawon rai ya mori dukiyarsa, ka bashi ‘ya'ya ya mori ‘ya'yan, ka bashi dukiya ya mori dukiyar, sannan ya zo lahira ka sa shi aljanna. To da ya tsufa ya kasa azumi, sai yake ciyarwa a bakacin azumi. To can mun faɗi 10, mun faɗi 12, saura nawa? Saura takwas.